Na gode. Allah saka da alheri. Allah ƙara saura lahiya. Allah hore abin da aka biɗa na alheri. Kuma Allah bani lahiya. Na gode, na gode. Allah shi muku albarka.
To ba a yi yunƙurin zuwa asibiti ba?
To ana yunƙurin zuwa asibiti ba ƙarfi ba Allah an ɗan yunƙura an ka samu ɗan abin da an ka riƙo an ka ta bisa hanya ɓarayi sun ka cace ɗan kuɗin sun ka bar mu haka nan. Sai ta isko mu uwayenta.
Yanzu nan da kuke zama gidan wane ne?
To gidan wani bawan Allah ya ba mu shi, zuma mu san shi ba. Ko ba gaskiya ba dai taimaka ya ba mu ya rufa mana asiri mu samu inda mun ka laɓa.
Yanzu me jikinta ka yi takamamme?
Jikinta duk ko ina ciwo kai, in kaɗan bororo ya hita jikin kwarewa kai, in yanzu bororo ya hita kin sata wa ya rure ya kama ruwa. Matsayi yanzu kaji har yanzu ta fara ma bashi.
To Allah ya samu dace.
To amin.
Yanzu daga ina ne ina zuwa a jikinta yake da wannan matsalar?
Zuwa makoshinta abin da ya kai kuncinta zuwa gabanta ga nono.
Subhanallah.
Eh, kanin maraya ya riƙe.
To Allah ya samu dace.
To amin summa amin.
Kallon mu idan ba ku mance ba, a 'yan kwanaki kaɗan da sun ka wuce mun ɗora muku labarin wannan baiwar Allah wadda 'yar gudun hijira ce tana fama da wannan lalura wadda har an waye gari jikinta tana ji tana gani ya fara ruɓewa ko ina zuganyewa ya kai. Wadda bayan mun ɗora muku labarin ta, alhamdulillahi wasu sun turo mana 100, 200, 500, wanda mun haɗa mata kuɗi naira 40,000, a wanda daga lokacin kayan su ne kuɗin da mun ka samu. Waɗanda lalurar ta tana buƙatar kuɗi masu ɗan nauyi wanda za a kai ta asibiti a cigaba da kula da ita, wanda kuma waɗannan kuɗi gaskiya ba za su iya kula da lalurar wannan baiwar Allah ba domin ceto rayuwarta. Wanda ganin cewa kuma lokaci na tafiya abin da an ka samu kuma bai abin gaba, mun ka zo a wannan gida nasu mun ka hannunta masa waɗannan kuɗi a kamar yadda kuka gani, wanda har yanzu ƙofar taimaka ma wannan baiwar Allah buɗe take. Ga cikakken zanta da mun kai a can baya da ita domin ko da Allah sa kuna da halin ku taimake ta. Wanda da farko dai yanzu haka tana da marayu waɗanda take ci gaba da kula da suwa, wanda Allah jarabce ta da wannan matsala. Wadda kasancewar zama na ƙauye tana tare da marayunta, kasancewar mijinta ya rasu, ta an kaɗan sai da duk abin da a gari sun ka biyo hanya domin a zo Gusau a ɗan samu a mata magani. Kwatsam sun ka haɗu da 'yan bindiga sun ka anshe dukkanin abin da a gare ta, wanda yanzu ga tana raye amma duk wanda zai matso kusa gare ta zai ji cewa har ta fara wari, kuma jikinta kusan kullum ɗayewa ya kai, ma'ana ya ruɓe, wanda ko kuɗin da za a rinka mata allurai ba balantana a yi magana a kai ta ko ƙaramar asibiti ta sha ka ta yi. Wanda akan haka ne yasa al'umma wannan unguwa sun ka ga halin da yake ciki sun ka sanar da muwa, wanda mun ka zo mun ka tabbatar da haka. Mun sani cewa da dama in mun ɗora muku bidiyon al'umma kukan taimake su, to wannan baiwar Allah tana daga cikin waɗannan mutane wanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga ruwan da ya ga bidiyon wannan baiwar Allah yana so ya taimake ta, zai iya zuwa wannan unguwa kai tsaye ta Bulun Kwanan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma don ƙarin bayani ya kira lamba waya kamar haka: 08069807496. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan baiwar Allah kai tsaye yana iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 2045281721. Allah shi ba mu ikon taimaka mu wannan baiwar Allah. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita. Wannan banki suna ne Mai Biredi Charity Foundation, bankin First Bank. Allah shi ba mu ikon taimaka mata domin ceto daga cikin wannan halin da take ciki. Me ya cikakken sunanki?
Hauwa'u.
Shekarunki nawa? Ba ki sani ba. Ke asali ina ce?
Kango.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Jinya.
Ina mijinki?
Ya rasu babu.
Tun yaushe ka fama da wannan matsalar?
Na ɗan jima da ita.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Duk jin na koko nan nan gado ya ɗaure ni ya jin
Ya yi mi?
Duk ya ɗaɗɗaure mini.
Kun taɓa zuwa asibiti? Me ya hana ku zuwa asibiti?
Ba kuɗi.
Ke me a suna wannan unguwar da kuke cikinta?
Bulunku.
A cikin garin Gusau, jihar Zamfara ko? To wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyon ya zo ya taimaka muku domin ke hitar da ke daga cikin wannan ƙangi da kuke ciki?
Rana guda a taimaka min sadaka fi sabilillahi.
To Allah ya samu dace.
Maryam.
Ya kuke da wannan baiwar Allah?
Ɗiyata ta.
Ga ta mun ganta cikin wani yanayi, wani irin yanayi ne take ciki?
To yanayin ciwo na take ciki saboda babu halin da aka kai ta asibiti, an buga an buga ba a samu ba.
Ku 'yan asalin ina ne?
'Yan asalin Kangon Sabuwar muke.
Me ya kawo ku nan cikin garin Gusau?
Gudun hijira, ɓarayi na koro mu.
To ita tun lokacin ina mijinta yake?
Mijinta Allah ya mai rasuwa, ya bata cikin ɗiya, sai muka ce ta zamanta inda ɗiyanta.
To ba a yi yunƙurin zuwa asibiti ba?
To ana yunƙurin zuwa asibiti ba ƙarfi ba Allah, an ɗan yunƙura an ka samu ɗan abin da an ka riƙo an ka ta bisa hanya, ɓarayi sun ka cace ɗan kuɗin sun ka bar mu haka nan. Sai ta isko mu mu uwayenta.
Yanzu nan da kuke zama gidan wane ne?
To gidan ga wani bawan Allah ya ba mu shi, don ba mu san shi ba. Ko ba gaskiya ba dai taimaka ya ba mu, ya rufa mana asiri mu samu inda mun ka laɓa.
Yanzu me jikinta ka yi takamamme?
Jikinta duk ko ina ciwo kai, in kaɗan bororo ya hita jikin kwarewa kai, in yanzu bororo ya hita kin sata wa ya rure ya kama ruwa. Matsayi yanzu kaji har yanzu ta fara ma bashi.
To Allah ya samu dace.
To amin.
Yanzu daga ina ne ina zuwa a jikinta yake da wannan matsalar?
Zuwa maƙoshinta, abin da ya kai kuncinta zuwa gabanta ga nono.
Subhanallah.
Eh, kanin maraya ya riƙe.
To Allah ya samu dace.
To amin summa amin.